الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta 17 ga watan Rajab 1435, wace ta daidai da 16 ga watan Mayu shekara ta 2014. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'id a shi'a al-ithna ashariya su'alun wa jawab. A satuttukan da suka wuce mun kwana a sahifa falle na 56 akan tambaya ta 14, inda muka ce ma mawqifu shuyukh al-imamiyyati al-ithna ashariyya al-mu'asirin min aqidati madhhabihim bil qawl bi tahrif al-Qur'an. Bi ma'ana, menene matsayin malaman shi'a al-imamiyya, mabiya limaman nan guda 12 waɗanda suke i'tiqadin cewa Aliyu shine khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bila fasl, ba tare da shamaki ba? Menene matsayin malaman su na zamanin yau game da abin da ya shafi Alkur'ani? To sai muka zo muka ɗauki wani zango a can. Malam sai ya kasa malaman gida huɗu. Na farko ya ce alƙismul awwal tazaharu bi inkari wujudi hadhihi al-aqidati fi kutubihim asla. Su sun bayyanar da cewa irin wannan aqida ta cewa alƙur'ani bai cika ba, na cewa an jirkita alƙur'ani, wannan ba ma shi a cikin shi'anci gaba ɗaya. Daga cikin waɗanda suka yi wannan magana akwai Abdul Hussein Al-Amini An-Najfi, wanda ya mutu a shekara ta 1302 ko da 92. Ya ce wannan aƙida ba ta a cikin shi'anci, wannan aƙida shi'a ba ta santa ba. A ɗauki magana a ce wai 'yan shi'a sun ce alƙur'ani bai cika ba, ko kuma an jirkita shi, ko an sauya, ko an ƙara, wannan ba aƙida ba ce ta shi'a. To sai muka ɗanyi wani karatu har muka kai wata gaba. To yanzu ina son za mu ɗan koma sama saboda mu riƙe abin a gindin gaba. Ana ji mun kwana a da inda yake cewa ne wato fala tahsadu fatahbata a'malukum wa tazilla aqdamukum. Nan ne muka kwana ku? To yanzu ina son za mu faro daga at-ta'liq, tunda yanzu dai mun fahimci kaso na farko daga cikin malaman shi'a su sun ce wannan aqida ba mata a cikin shi'a. Don haka duk mutumin da ya ce ba su yarda da ƙur'ani ba ya ƙage abin da ba su faɗa ba ya jingina musu. Daga cikin wanda suka yi wannan magana akwai Abdul Hussein Al-Amini An-Najfi, ɗaya daga cikin malamansu. To bayan ya gama kawo nasoshi shi sai malai ce at-ta'liq, ga rataya nan akan magana Abdul Hussein. Malai ce laqad antaqa Allah ta'ala Abdul Hussein An-Najfi nafsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya magantar da shi Abdul Hussein mutumin Najf da kansa min haisu la yash'ur, ta inda shi ma bai farga ba.
Allah ya matsi bakinsa, ba yana cewa a jingina musu wannan aƙida an musu sharri ba, ƙage ne. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya matsi bakinsa ta inda shi ma bai farga ba. Fa'aurada ayatan muftaratan fi nafsi kitabi. Abdul Hussein Al-Amini An-Najfi sai ya kawo wata aya ƙagagga a cikin littafinsa da ya rubuta mai suna Al-Ghadir fil kitabi was sunnati wal adab. Ga ayar da ya kawo, yana cewa wai Allah ya ce, al-yawma akmaltu lakum dinakum bi imamati, yau ne na cika sa muku addinin ku da limancin wane ne? Ali radiyallahu anhu. Faman lam ya'tamma bi, don mutumin da bai bisa ba ya yadda da jagorancinsa, wa biman kana min waladi min sulbi, don mutumin da kuma bai yadda da jagorancin ɗana daga tsatsona ba. Wai wane ne ya faɗi wannan magana? A wai Allah ne ya faɗi wannan magana. Don yau ne al-yawma akmaltu lakum dinakum bi imamati, yau ne na cika sa maku addinin ku da jagorancinsa. Wane ne cika sa addini? Allah subhanahu wa ta'ala. Da jagorancin wane ne? Ali radiyallahu anhu. To sai shi Allah ya ci gaba da cewa subhanahu wa ta'ala, faman lam ya'tamma bih, don mutumin da bai yadda da limancinsa ba, wa biman kana min waladi, don mutumin da bai yadda da limancin wanda ya kasance daga cikin ƴaƴana ba. Wai ƴaƴan wa kenan? Eh, amma wane ne? A'a, ƴaƴan Allah dai, min waladi. Eh, ƴaƴan Allah min sulbi, wato ƴaƴan Allah ne amma daga tsatsan lima. An fahimci gwarancin? Ƴaƴa ne na Allah amma daga tsatsan lima. Shi yasa ba za ka yi mamaki ba ka ji wani ya ce abokan Allah, saboda dama aqida ta shi'a Allah ma yana da ƴaƴa. Gashi a cikin Al-Ghadir Abdul Hussein ya fada, faman lam ya'tamma bihi wa biman kana min waladi, wanda bai yarda da limancinsa ba da kuma limancin ƴaƴana waɗanda suka fito daga tsatsansa, ila yawmil qiyama, har zuwa ran alqiyama, fa ulaika habitat a'maluhum, waɗannan su ne waɗanda ayyukansu suka lalace, wa fin nari hum khalidun, sannan masu tabbata ne a cikin wuta. Inna iblisa akhraja adam alaihi salam min aljanna, Iblis ya fito da annabi Adam daga cikin aljanna, ma'a kaunihi safwatallahi bil hasad, duk da kasantuwan annabi Adam yana daga cikin zaɓaɓɓun Allah, shaiɗan ya fito da shi da hasada. Fala tahsadu, kada ku yi hasada, fatahbata a'malukum, sai ayyukan ku su lalace, wa tazilla aqdamukum, sannan kafafuwanku su zame. To kaga shi Abdul Hussein ya ce wannan ba aqida bace ta Shi'a. To wannan aya a asalin alƙur'aninmu na musulmai tana cikin wace sura ce? Na'am, tana cikin Ma'ida. Aya kuma ta uku ce a cikin Ma'ida. In ka karanto hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bih wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha 'ala an-nusub wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. To أنا إنني أكسامو فمن لم يأتم به وبمن كان من ولدي.
Shin ashe ba zai zama akwai tufka da warwara ba? Ka ce ƙur'anin ya cika, wannan ba aqidar ku bace, kuma wannan aya ina ka samu ta? An samu tufka da warwara ko ba samu ba? Ana fahimta? Sai malaici wa zakara ayatuhum an-najfi, wannan malami nasu mai suna Ayatullahi an-Najfi sai ya ambato bi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, wai annabi ya ce bi annaha nazalat fi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wai wannan aya ta sauka ne akan Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Wanzur ilai, malashi to ka dube shi ka gani, akhzahu Allah, Allah ka tabar da shi. Yansibul aulada ila Allah, yana jingina yara zuwa ga Allah. Domin gashi ya ce faman lam ya'tamma bihi wa biman kana min waladi min sulbi. Allah yana haihuwa ne? Kafirai sun zo suna cewa wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kowannen mu a nan mun san dangantakarsa, kai menene dangantakar mahaliccinka? Sai aya ta sauka, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To in ka ce kun yarda da alqur'ani, ina matsayin wannan aya, ina matsayin wannan da ka kawo, ina matsayin suratul ikhlas innan da ta wanke cewa Allah subhanahu wata'ala bai haifa ba, ba haife shi ba, kini bai zamo gare shi ba, tamka bai zamo ba. Ina matsayin wannan sura, ina matsayin wannan aya da ka kawo? Alƙur'anin da ke wurin musulmi irin yadda Abdul Hussein ya kawo wannan aya haka yake? To ashe ko tunda ba haka yake ba, ka ce mana kai ka yadda da ƙur'ani cikakke ne babu jirkita a cikinsa, sannan ka kawo mana wannan aya cikin littafin da ka rubuta, shin za mu yadda da maganar ka? Ana fahimta? Ashe kenan shi yasa muke cewa dan ɗan shi'a yayi jiyojin wuya, yayi kumfar baki, ya ce maka ai wasu malamai sun ce kaza, an ce kaza, kai dai ka saurare shi. Amma aqidar su shine alqur'anin nan bai cika ba. Mu koma kan karatu. Wa ya'ti bima lam ya'ti bihi al-yahud wan nasara wa ghayruhum min al-mushrikeen. Malaki Abdul Hussein ya zo da abin da Kiristoci da Yahudawa da wasunsu ma ba su zo da shi ba daga cikin mushrikai. Fa yaqulu muftariyan ala Allah annahu ta'ala qala, sai Abdul Hussein yake cewa yana mai ƙagawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, yana cewa Allah ya ce min waladi min sulbihi ila yawmil qiyamah, daga ƴaƴayena waɗanda suke fitowa daga tsatsansa har zuwa ran alqiyama. Fa'a'immatuhum auladullah, shin ma'ana kenan limaman shi'a ƴaƴaye ne na Allah? Bisa wannan maganan da shi wa ya faɗa? Abdul Hussein. Ma'ana limaman shi'a ƴaƴaye ne kenan na Allah? An fahimci wannan magana? To sannan kuma ga abin da Qur'ani ya faɗa. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan subhana bal ibadun mukramun badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba. Wa qalu ittakhadha Allahu waladan subhana bal lahu ma fi samawati wal ard kullun lahu qanitun. Sannan kuma can yake cewa a can cikin suratul Maryam, bayan yayi maganganu mai yawa sosai, sai yake magana irin girman yadda sama da ƙasa ke raurawa saboda an jingina ɗa zuwa ga Allah. Takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha in kullu man fi as-samawati wal-ardi illa ati ar-rahmani laqad ahsahum wa 'addahum wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Kaga sama da ƙasa da duwatsu suna dab da su takkece saboda an jingina ɗa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala.
To sannan Abdul Hussein yana cewa duk limaman Shi'a ƴaƴaye ne na Allah. Sannan kuma haka ya ce a daina cewa ba su yarda da Qur'ani ba. To kai yanzu zan tsare ka a nan. Masu hadda daga cikin musu hararo su gaya mani ayar da ta ce Allah ya riƙiɗa. Na? To shi Abdul Hussein ya samu wannan aya. Na? Muna fahimta? Mu koma kan karatu. Wa min sulbi aliyin radiyallahu an, sannan ƴaƴaye ne na Allah amma daga tsatson Aliyu. Na'udhu billahi min ash-shirki wa ahli. Muna neman tsarin Allah daga shirka da ma'abuta shirka. Qala Allah ta'ala, ga ma ayoyin ma Allah subhanahu ta'ala yana cewa wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, suna cewa mai rahma ya riƙi ɗa. Laqad ji'tum shay'an idda, haƙiƙa kun zo da wani abu babba. Takadu as-samawati yatafattarna min, sammai suna dab da su kyakkece daga wannan magana. Watan shaqqul ard, ƙasa ta tsatsage. Wa takhirru jibalu hadda, sannan duwatsu su zame gari saboda wannan magana. Menene ita? An da'u lirrahmani walada, saboda sun yi ikirarin ɗa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sai barantar da kansa, wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, baya yiwuwa ga mai rahma ya riƙi ɗa, saboda in kullu man fi samawati wal ard, babu wani wanda ke cikin sammai da ƙasa illa ati rahmani abda, face sai ya zo bawa ne na mai rahma subhanahu wa ta'ala. Laqad ahsahum, Allah ya iyakance su, ya san ƙidayarsu, wa addahum adda, sannan ya ƙirga su kirgawa. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kowane daga cikin ma'abuta sammai da ƙasa zai zo wa Allah subhanahu wa ta'ala kaɗaitacce. Zarni wa man khalaqtu wahida, banni da wanda na halitta ina mai ni kaɗai a lokacin halittansa, ko kuma banni da shi yana mai shi kaɗai a lokacin da na halicce shi. Duka zamirin yana iya ɗauka, ko dai sanda na halicce shi ban nemi taimakon kowa ba, ko a'a sanda na halicce shi babu wani tare da shi a wurin. Amma sai aka samu Abdul Hussein ya ce Allah subhanahu wata'ala yana da ƴaƴaye, amma kuma ta zaban Aliyu za su fito, sannan kuma duk da haka shi ya yarda da Alƙur'ani. Bangare na farko kenan daga cikin malaman Shi'a. Al-qismu Thani, ɓangare na biyu, i'tarafu bi wujudi at-tahrif fi al-Qur'an, sun yadda cewa akwai jirkita da aka samu cikin Alƙur'ani, Alƙur'ani an jirkita shi, walakin hawalu tabrira, amma sai suka yi ƙoƙarin sama masa mafita. Ga imamai an samu nasoshi, manyan magabata sun tabbatar da ƙur'ani an jirkita shi, tawaya akwai cikin ƙur'ani, ƙur'ani an yi ƙari, sun tabbatar da wannan. Muna fahimta? To amma ya za a yi? Sai aka yi ƙoƙarin sama ma wannan magana mafita, saboda ba za ta kankaru ba, tun da dai limaman nasu ne, littattafan ma nasu ne, larabcin ma nasu ne, to babu abin da zai tunkuɗu. Don haka me za a yi? Ba za a sama ma abin mafita. Su ma sai suka kasu gida-gida. Fasinfun minhum qal, daga cikin wanda suka ce eh akwai jirkita cikin Qur'ani, sai aka samu ɓarayi na farko sai suka ce bi anna riwayati tahrif, wai riwayoya da suka zo kan maganan jirkita alqur'ani da'ifatun shadda, mai rauni ce kuma kaɗaitatta ce keɓantacca. Wa akhbaru ahad, sannan hadisai ne na ɗaiɗaikun mutane. Su ko hadisai na ɗaiɗaikun mutane la tufidu ilman wala amala, ba su amfanar da ilimi bare kuma aiki. Ba a fahimta ba. Ma'ana sun tabbatar da limamansu ne an samu wannan magana.
Sannan littattafan kuma nasu ne, larabcin kuma nasu ne. Suka ce eh, to waɗannan riwayoyin ai ba su inganta ba, riwayoyi ne waɗanda ɗaiɗaikun mutane ne suka kawo, kuma duk abin da mutum ɗaiɗaiku zai kawo baya amfanar da ilimi bare ya wajabta aiki. An fahimci wannan? Fa imma an tu'awwala bi nahwin min al-i'tibar, sai suka kawo mafita, suka ce ko dai ai ta'awilin waɗannan hadisai bi nahwin min al-i'tibar, da yadda ya dace a sama masu mafita, aw yudraba bihi al-jidar, ko kuma a bugi bango da su a watsar kawai. In ma dai a samu mafita ko a'a a yi watsi da wannan magana. At-ta'liq, wannan magana sun yi ta ne a cikin aslu shi'a wa usuluha, a littafi ne nasu, sa'ifa falle na 67. At-ta'liq, malai ce to rataya akan wannan magana, ka tambaye mana yan shi'a sun ce ai wannan maganganu ne na ɗaiɗaikun mutane, ko dai a sama ma abun mafita ko kuma a yi watsi da magana. To ka tambaye mana yan shi'a, ماذا يجيبون عما يردده كبارهم من القول؟ Menene 'yan shi'a za su mai da martanin abin da manyan malamansu suke cewa bistifada, da kwararowa, wa tawaturi akbari wa tahrif, da kuma bibiyan hadisan da suka tabbatar da aukuwan sauyi wa naqs, da tawaya, wa ziyadati fil qur'an, da kuma ƙari a cikin alqur'ani. Ba mun karanto a cikin ashi'atu wa sunna cewa hadisan sun ɗaran ma 2000 ba, kuma suka ce sun kwararo sun inganta? To ka tambaye mun yan shi'a ya za su yi da waɗannan maganganu. Wa man rawa riwayat at-tahrif, yaya za su yi da mutumin da ya rawaito hadisan jirkita alqur'ani, wa azhara imanahu biha, sannan ya bayyanar da imaninsa da waɗannan riwayoyin, wa i'taqadaha, ya kuma sakankance da waɗannan hadisan, la yajuzu an yuwassaqa bih, baya halatta kenan a yadda da shi ko a'a? Menene yan shi'a za su ce game da waɗannan mutane? Tunda mun karanto daga cikin malamansu akwai waɗanda suke cewa tarin waɗannan hadisai suna wajabta mana yadda da imani da cewa ƙur'anin nan bai cika ba, sannan kuma ba zai yiwu gare mu ba mu yi watsi da waɗannan hadisan saboda yawansu. Haka suka faɗa. To sai kuma aka samu gashi anan sun ce a ai za a sama ma waɗannan hadisai mafita. To ya za su ce ma waɗancan malamai idan har ya zama na cewa eh ko kun yarda da Qur'ani, to muna so 'yan shi'a su fito su ce duk malaman su da suka yi irin waɗannan maganganu kafirai ne. Idan suka faɗi wannan magana, to mun kulle chapter babin Qur'anin, sai mu tashi sai mu koma wata matsala ta gaba. Amma idan ɗan shi'a bai iya fitowa ya ce mana malaman da suka yi irin waɗannan maganganu a cikin 'yan shi'a kafirai ba ne, bai iya wannan magana ba, sai dai ya yi ƙoƙarin sama masu mafita, to kaga dai ana nan ana fahimta. Wasinfun thanin yaqul, ɓarayi na biyu daga cikin waɗanda suka ce lallai akwai sauyi a cikin alƙur'ani, sai suka ce bi annar riwayati sabita, ai waɗannan riwayoyin tabbatattu ne, sun tabbata. Walakin sai dai almuradu fi kathirin min riwayati tahrif, abinda ake nufi da da yawa daga cikin riwayoyin da suka zo na cewa alqur'ani ya jirkita, min qawlihim alaihim salam, daga maganganun limamai, kama kaza nazal, haka ya sauka. To abinda suke nufi huwa tafsiru bi hasabi tanzil, shine tafsiri gwargwadon yadda alqur'anin ya sauka, fi muqabal al-batn wa ta'wil, wato cikin fuskantan ciki na alqur'ani da kuma ainihin ta'awilinsa. Kun san mun karanto da ku nan a baya kaɗan, sun ce alqur'ani yana da ciki, wani cikin ma yana da ciki, wani cikin ma.
Yana da ciki har zuwa bakwai, har ma aka kai 70,000. To su waɗannan ɓarayi na biyu duk dai ba an rasa mafita tun daga maganar ta zo. Limamai sun ce eh, kamar yadda su suka rawaito, ƙur'anin nan bai cika ba, an jirkita shi, wasu azzalumai sun sauya shi, sun cire abin da bai musu daɗi ba, sun tabbatar da abin da ransu ke so. To yanzu me za a yi? Sai aka ce eh, to mun ji, amma wannan duk yana ɗaya daga cikin babi na fasarsari wanda mu kaɗai ne muka san shi. Ana fahimta? A to wai sai bahaushe ne kai, sai wani mutum ya kalle ka ce kai ubaka, ko baka ji ni ba? Na ce ubaka, zagin kai ko ya yabe ka? Sai ka taso mashi, sai ce a malam kar ka fushi, ni kaɗai na sa abin da nake nufi da wannan kalma. A to kai kaɗai ka san abin da kake nufi da kalmar da za ta saba ma abin da mutane suka san sa? In har kai kaɗai ka san abin da ya saba ma al'umma, don me za ka kawo wannan magana? Zo da abin da al'umma suka san shi mana. Ko ban shi wannan magana? To ka kawo magana ka ce ƙur'anin nan bai cika ba, yadda muka ɗauka haka muka ɗauka, ka ce a'a, wannan wata magana ce wacce mu kaɗai ne muka santa kawai. A to in ko ku ne kaɗai kuka sani, dan me za ku rubuta a cikin littattafan ku har ku yi sharhi? Dan me za ku fitar da littattafan har a siya a karanta? Shin mutum na rubuta littafi ne dan kansa ko dan waninsa ya karu? A to kai menene yasa zaka rubuta kuma ka ce a'a, bayan an yi maka ca sai ka ce a'a, ni ne kaɗai na rubuta? To in dan kai kaɗai ka rubuta, hatta ba baka yi rubutun ba, sai ka ban kanka sani. Wannan magana kuma mafita a cikin ta? Ba mafita. At-ta'liq, ma da shi rataya akan wannan magana. Hadha al-qawl, kaga wannan magana ta'kidun liqawlihim bit-tahrif, tana ƙarfafa maganan 'yan shi'a da suke cewa alqur'anin nan an jirkita shi. Walaysa difa'an an, ba kariya ba ne ga maganan da suka yi. Fa kaifa yakunu tafsiru as-sahabati radiyallahu anhum tahrifa? Idan har sun ce ai waɗannan maganganu tafsiri ne, to yaya za a yi tafsirin sahabbai shi kuma ya zama jirkitawa ne ga alƙur'ani? Ta ina ya zama jirkita? Fi nazari hadhihi alfi'a, a cikin hangen wannan ƙungiya. Wa tahrifu shaykhihim al-Qummi wal Kulaini wal Majlisi lil Qur'an huwa tafsir. Shin ɗan shi'a na so ya ce mani abin da Qummi yayi na sauya fassarar alqur'ani da abin da Kulaini yayi da Majlisi na sauya fassarar alqur'ani, ɗan shi'a na so ya ce mu wannan shine tafsiri? Ko mai ɗan shi'a ke nufi ya ce mu? Ashe kenan kun ga ma'anar maganar dai za mu fahimta wannan tabarma ce ta kunya wacce ake ƙoƙarin naɗe ta da hauka. Wa sinfun thalis, ɓangare na uku ƙarƙashin waɗannan na biyu waɗanda suka ce lallai akwai jirkitawa a cikin alƙur'ani, min shuyukhi shi'atihim yaqul, daga cikin malaman shi'ansu suna cewa bi anna al-murada bi dhalika an-nasakh, ai abin da ake nufi idan ka ji an ce an jirkita alƙur'ani, to ba wani abu muke nufi da shi ba face nasakh, nasikh ne da mansukh. Ana fahimta? Nasikh ɗin da zaka ji wasu suna ta tsawaita magana ba su yarda da shi ba. To sai wasu ka ce a'a, ai mun kaji mun ce tahrif, jirkitawan qur'ani, to ma'anansa abin da ake nufi da kankara, ma'anansa min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha, shine muke nufi ba wani abu ba. Muna fahimta? Aw takunu mimma nusikha tilawatu, ko a'a, in kaji mun ce jirkita alqur'ani, to abin da muke nufi shine abin da aka kankare tilawarsa. Wai fa duk ana neman mafita ne, saboda maganganun sun yawaita, qur'anin bai cika ba, an canza, an yi ƙari. To yanzu 'yan shi'a sun samu kansu cikin tsaka mai wahala, sai kowa na ƙoƙarin sama ma kansa mafita. Alfadiha, Malam ya ce mai tozartawa, lakin na shaykh shi'atil yau, sai dai malamin shi'a na yau, wallazi yulaqibunahu bil Imam al akbar, wannan da suke malaqabi da liman mafi girma, wal ayatil uzma, sannan aya mafi girma, za'imul hauza, shine shugaban majalisar malamai al'ilmiya na ilimi, wa marji'uha al-akbar, sannan makoma mafi girma, ana kiran shi Abul Qasim al-Mausawi al-Khu'i. Qal, duk gaba ɗaya abin da ya faɗa kamar Allah ne shi kafin ya mutu, yana cewa innal qawla bi naskhi tilawa, faɗin cewa an share tilawa. Ka san daga cikin aqidar mu ta Ahlus sunna an-naskhu ala aqsam, nasakh ya kasu gida-gida da yawa. Akwai naskhul hukmi wa tilawa, ana iya share hukunci da tilawa. Sannan akwai naskhul hukmi duna tilawa, ana iya share hukunci amma tilawar tana nan. Sannan akwai naskhul tilawati duna al-hukm, ana iya share tilawar amma kuma hukuncin Nana. Mu a aqidar mu ta Ahlus sunna. To sai shi wannan Khu'i yake cewa innal qawla bi naskhi tilawa, ai faɗin cewa an share tilawa an bar hukunci, an fahimta? Huwa bi ainihi alqawlu bit tahrif wal isqat. To ai shine dai maganan canzawa din da kuma katsewa. Ko Ahlus sunna kuna cewa akwai naskhu tilawati duna al-hukm, ma'ana an share tilawa an bar hukunci. To ai menene bambanta wannan share tilawa da kuma taharifi, jirkitawa da sauyawa da muke cewa? An fahimci wannan? Sai ma da ce wal farqu wadih bayna an-nasakh wa at-tahrif, bambancin a bayyane yake tsakanin sharewa da kuma jirkitawa. Idan ka koma a yare na Alqur'ani, in ka ji an ce nasakh, sharewa, wannan wani aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in ka ji an ce tahrif, jirkitawa, wannan aiki ne na mutum. Ka koma ayoyin Qur'ani gaba ɗaya, zaka ji an ce yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi', yuharrifuna al-kalima an mawadi', suna caccanza maganganu su suwa. Ashe kaga tahrif aiki ne na mutane, amma an-nasakh aiki ne na Allah. To ya zaka ɗauki aikin Allah ka ce ya zama aikin mutane? An gane bambancin da'awan? Mu muna cewa akwai nasakh a cikin Alqur'ani, aiki ne na Allah subhanahu ta'ala. Da bugu ya mashi a yawa sai suka ce a to ai mu ma jirkita wanda muke cewa ku ma shi kuke cewa nasakh. A sai muka ce a'a malam, kar ka hada wannan da wancan, saboda kowane ahlul fan suna da istilah. Idan ka zo al'ain, al'ain, in ka je wurin malaman misali, in an tambaye ka an ce mai ma'anan al'ain, za ka ce ma'anan shi menene? Na idanu. Amma idan ka je wurin malaman balaga ka ce, ya ce maka ja'ani al'ain, ma'ana jasus, mai leƙen asiri, spy ya zo mani, shi yaransa kenan. Idan ka koma wurin malaman fiqh, in ka je ya ce maka al'ain, ma'ana az-zahab wal fidda, zinari da azurfa. An fahimci wannan? Haka kuma al-khabar, idan ka je wurin malaman hadisi, in ka ji sun ce al-khabar, me ma'anansa? Ma'anansa hadisi. Amma idan ka koma wurin malaman balaga suka ce maka al-khabar, ma'anan shi me? Qaulun yahtamilu as-sidqa wal kadhiba li dhati, magana ce wacce tana iya ɗaukan gaskiya, tana iya ɗaukan ƙarya ga zatinta. An fahimta? In ka koma wurin malaman nahwu, in aka ce maka al-khabar, su kuma fahimtar su da khabar ya sha bamba.
Shine menene? Ismun marfu'un yutammimu ma'al mubtada jumlatan mufida. Shine suna wanda zai zo da rufa'a, zai zo yayi haɗaka sai ya ba da jumla mai amfani tare da mubtada. Kaga kalma ce guda ɗaya, amma kowane ahalin fanni suna da abin da suke nufi da shi. An fahimci wannan magana? To haka yaren Alqur'ani da kace naskh, sharewa, wannan aiki ne na Allah. Amma da kace tahrif, jirkitawa, aiki ne na mutane wanda suka yi gangami suka haɗu suka yi. To ta ina ne aikin Allah ya zama aikin mutane, aikin mutane zama aikin Allah? An gane bambancin da'awa? Don haka sai ma da ya ce a malam kar ka haɗa sama da ƙasa, bambancin a bayyane yake ma'a alfi farik. Ya ce fattahrif min sun'il bashar, in an ce jirkitawa, sauyawa, wannan aiki ne na ɗan adam. Wa qad zamma Allahu fa'ila, Allah kuma ya tsangwami wanda ya aikata wannan aiki. Wannan amma aka ce sharewa min Allah ta'ala, daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ko cikin Qur'anin ma, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyati. Da ya ce gaba kadan, fayansakhu Allah. Kaga aiki ne na Allah. Sannan sai kuma ce ma nansakh musuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw. Duk Qur'ani gaba ɗaya babu inda zaka ji an ce nasakh, sharewa, sannan a jingina ga mutane. Zaka ga duk inda ka ji an ce nasakh, zaka ji an ce aiki ne na Allah. An fahimci wannan magana? Sannan da inda ka ji an ce tahrif, Allah bai taba jingina wa kanshi tahrif ba, sai dai jingina wa mutane. Kun gane bambancin kuwa? Mala ce qala Allah ta'ala, gashi nan da yaran Alqur'ani, ma nansakh min ayatin aw nunsiha, ba za mu share wata aya ba ko mu mantar da ita. Sai wani da ya rude sai ce to ai kuma tahrif ne, saboda ai ana karantawa ma nansakh min ayatin aw nunsiha aw nansa'aha. Malam ka koma qira'at, ka rude, ka shiga out of decimal point gaba ɗaya. Menene gama qira'at da kuma nasakh? Qira'at wani abu ne wanda wannan ya karanta da kaza, wannan ya karanta, amma duk suna nan a tabbace. Amma nasakh bai Nana, bai mana. An gane bambancin? Don haka kar ka hada qira'at da nasakh, wasu abubuwa ne daban. Nati bi khairin minha, za mu zo da mafi alkhairi daga abin da muka share, aw misliha, ko kuma irinta. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir? Shin ashe baka san Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ba ne akan komai? Kaga a nan an-nasakh Allah ya jingina gawa ga kansa subhanahu wa ta'ala. Sai ma ce wa huwa la yastalzimu massa kitabillahi bi ayyi hal. Shi an-nasakh baya wajabta shafan littafin Allah ta kowane hali. Aya ce aka saukar, sannan kuma an neme ta an rasa, bai shafi littafi ba. Amma tahrif, canji, dole in an yi sai an gani. An fahimta? Wasinfu rabi' yaqul, sai ɓangare kuma na huɗu a ƙarƙashin waɗanda suke cewa eh akwai sauyi da tawaya cikin Alƙur'ani, sai su kuma suna cewa bi anna alqur'ana almawjuda baina aydina, wai alqur'anin da ke gaba gare mu, laysa fihi tahrif, babu jirkitawa a cikinsa, babu jirkita, walakinahu naqis, sai dai bai cika ba. A shine wani misali da na buga muku. Mutum ya zo ya same ka yi sallah, ya ce kai malam, Allah ya hore maka arzikin tilawa, kaga sallan ka kaman me? Ce eh wallahi malam, amma ba da alola na yi ba. Ya suna abin da kai?
Ana fahimta? Ko kuma yadda na ce a'a, mutum ne ya zo an ce maka kai malam, mutanen anguwan nan suna karan cewa kana cin mushi. A'a, wallahi tallahi ni bana cin mushe sai na yanka. To amma an ce eh kana yanka, eh to amma ya aka ce kana ce? Eh wallahi ina yankawa, amma bana yanka sai na tabbata dabban ta mutu. To mushe ka ci ko halaliya? To ai shine magana da kake kace a'a, wai qur'anin babu jirkita amma bai cika ba. Yaya magana take kenan? Kuna fahimta? Sai suke cewa qad saqata minhu ma yahtassu bi wilayati amir almu'minin alayhi salam. Alqur'anin bai cika ba saboda abin da ya shafi imamancin Aliyu ba a kawo ba. Wa kana al-aula, abin da ya fi cancanta, an yu'nu al-mabhas, wato su lura da mabhasi, bi tanqisul wahyi, da cewa wahayin ya naƙasa, aw yusarrah, ko kuma ayi bayani qarara, bi nuzuli wahyin akhar, da saukan wani wahayin daban, wa adami, da kuma rashinsa. Bi ma'ana sun ce alqur'ani babu jirkita a cikinsa amma kuma bai cika ba. Da kamata ya yi ga sahabbai, in ji masu wannan ra'ayin, da sai su ce ma mutane alƙur'anin nan bai cika ba, ko kuma a'a su yi bayanin cewa akwai wani wahayin daban ban da wannan alƙur'anin. Kaga an samu ƙur'ani nawa kenan? Biyu. Ma'ana shi wancan na biyun sai ya zamo yana ciki abin da wannan bai cika sa ba. Sai yake cewa to da ma sun yi wannan bayanin, to da sai mu gamsu, in ji waɗannan ƙungiya. Hatta la yatamakkana al-kuffaru min at-tamwih, har kada kafirai su samu iko wurin wofintar da ala du'afa'il uqul, akan masu raunin hankula, bi anna fi kitab al-islam tahrifa, akan cewa a cikin littafin musulunci akwai jirkita. Saboda idan muka buɗe babin nan na cewa alƙur'anin nan an jirkita shi, in ji waɗannan mutanen, to mun taimaki kafirai su mamaye masu raunin hankali daga cikin musulmai su samu kafa su ce alƙur'ani akwai jirkita a cikinsa. To gudun wannan da mu faɗi wannan, gara mu zo mu ce ƙur'anin bai cika ba. To ya gara ka ce alƙur'anin ma an canza da dai ka ce bai cika ba, to gara ka ce ma har ma akwai sauyin a cikinsa. Wai a'a, gudun wai kar a ba kafirai ka ba, don an ce akwai jirkita wai sun samu kafa, to shikenan ba za mu faɗi wannan ba. To amma sai mu zo mu rabe sai mu ce a bai cika ba kawai, shikenan mu tsaya nan. To in ka ce qur'ani bai cika ba, ya addini bai cika ba. Kuna fahimta malamai? Ba koma kan karatu. Sai suke cewa bai tirafi ta'ifatin min almuslimin. Wannan magana wai kada kafirai su faɗi wannan magana su ce to ai wasu daga cikin musulmai sun tafi akan haka. At-ta'liq, malai sharatai akan wancan magana. Hadha al-qawlu kasabiqi, wannan magana kamar wacce ta gabata ne. Falaysa bidafi, wannan magana ba ta kare maganan cewa a Qur'ani akwai jirkitawa a cikinsa. Bal a'a, ta'kidin ala wuqu'i tahrif, wannan yana ƙarfafa aukuwan jirkita alqur'ani. Bil qawli bi naqsi, da faɗin cewa bai cika ba. A to in kace qur'ani bai cika ba, me yin bambanci da an jirkita sa? To me ya hana shi cika? Yaya za ka yi da faɗin al-yawma akmaltu lakum dinakum? Wanda ya faɗi wannan magana ya yarda da qur'ani? Wa sinfun khamis yaqul, sai aka samu ƙungiya ta biyar ƙarƙashin dai waɗancan da suke cewa eh ƙur'anin akwai jirkitawa a cikinsa. Na'am, sun faɗi wancan magana a cikin azzari'a ila tasanifi shi'a. A cikin suka faɗi wannan magana, babi na 3, fasali na 315, raƙami lamba na 1151. Sai aka sami ƙungiya ta biyar ƙarƙashin dai mutane na biyu wanda suke cewa eh ƙur'ani akwai jirkita a cikinsa.
Sai suna cewa, ya ƙulu, suna cewa bi annana nu'minu bi hadha alqur'ani almawjud, mu mun yi imani da wannan samamman alqur'ani, walaysa fihi naqsun wala ziyada, babu tawaya a cikinsa, babu ƙari. Ala annana ma'ashira shi'ati lithnai ashariyya, sai dai mu taron 'yan shi'a mabiyan limamai 12, na tarif, muna yadda bi anna hunaka qur'ana, cewa akwai wani alƙur'ani daban-ban da wannan alƙur'anin. Katabahu al-imamu Ali, Imamu Aliyu ne ya rubuta shi alaihi salam, biyadihi sharifa, da hannunsa mai daraja, ba'da an faraga min kafani rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan ya gama bizna annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa tanfidhi wasaya, da kuma zartar da wasiyoyinsa. Malamai, kuna fahimta kuwa? Wai mu mun yarda da cewa qur'anin nan samamme ne, amma kuma har duk da haka akwai wani qur'anin da kuma Aliyu ya rubuta daban. Ana da qur'anai nawa kenan? Qur'anai biyu. Sai ya ci gaba da cewa walam yazal kullu imamin yahtafizu alai, kowane liman bai gushe ba yana kiyaye wannan alqur'ani wanda wa ya rubuta? Ali radiyallahu an, kawadi'atin ilahiyya, kamar wata ajiya ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ila an dhalla mahfuza, har sai da alqur'anin nan ya tabbata yana tsare, inda al-imam al-mahdi, zuwa ga wurin Imam al-mahdi al-hasan al-askari kenan, al-qa'im, mai tsayuwa, ajjala Allah ta'ala farajana bi zuhuri, Allah ka gaggauta yi mana buɗi da bayyanansa. Wannan magana ta zo a cikin al-islamu ala dawi tashayyu, musulunci ta hanyar shi'anci, sahifa falle na 208, al-Husainu al-Khurasani, na malamin su mai suna Husain mutumin Khurasan. To mutumin da ya faɗi wannan magana ya ce alƙur'anin Allah ya cika, amma har duk da haka akwai wani ƙur'ani daban. Kai kana son ka ce mun ya da alƙur'ani? Menene hikima wurin samun ƙur'anai guda biyu? Ana fahimta kuwa? Menene hikima wurin samun ƙur'anai guda biyu? Dole sai mu koma mantiq, mu karanci muqaddima sugura da kubra. Ko dai ya zanto alƙur'anan nan dukansu iri ɗaya ne, ko kuma ya zanto daban-daban ne. Idan dukkaninsu iri ɗaya ne, babu buƙatan samun alƙur'ani guda biyu, saboda akwai duplication, an yi maimaici. Ko a'a, zai zamana cewa alƙur'ani na farko ba shi ba ne ƙur'ani na biyu. To in ka ce mana haka, sai mu yadda da wannan, da cewa to in har ka ce eh, ƙur'ani na biyun nan ba shi ba ne na ɗaya, to baka yadda da ƙur'ani na ɗaya ba. An fahimci wannan magana? To in kuwa haka ya tabbata, to shikenan, muna nan akan bakanmu na cewa 'yan shi'a ba su da ƙur'ani ba. Wannan shine magana da muke cewa akwai mushafu Ali. Sai wannan ce maka to ya ce ga mushafu Aisha. To ai mu da muka ce mushafu Aisha radiyallahu anha, ba cewa muka yi ta rubuta da wahayin Allah ba. Amma yanzu ga magana ta tabbata, lokacin a wasu littattafan shi'a suna cewa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Fatima ta dinga baƙin ciki, ta dinga baƙin ciki, sai Jibrilu ya dinga saukar da wannan Ƙur'anin da Aliyu ya rubuta. Don haka su cewa suke wannan Ƙur'ani Allah ne ya saukarwa da Fatima. Amma mu in ma mun ce musafu Aisha, yanzu kamar yadda na buga misali, na zo da littafi gashi, in ka tashi zaka ce littafin ka ne ko littafin Malam Khamis? Saboda ni na zo da abina. To ai shine musafin Aisha, alqur'anin Aisha radiyallahu anha. Mu ba cewa muka yi Allah ne ya sauka mata da shi ba, amma ku naku qur'anin cewa kuke Jibrilu ya saukarwa da Fatima shi. An gane wannan magana? To wannan magana ta zo na cikin al-islamu ala da'i tashayyu. Al-qismu thalith, ɓangare na uku daga cikin malaman shi'a, su ne waɗanda at-tazahuru bi inkari naqs al-qur'ani wa tahrif, suna bayyanar da cewa suna Musa A ce alqur'ani bai cika ba, sannan suna musu a ce alqur'ani an yi sauyi a cikinsa. Amma fa duk da haka, ma'a muhawalati isbatin naqs, amma fa suna kuma ƙoƙarin tabbatar da tawayan alqur'ani wa tahrif da kuma jirkitawa, bi turuqin makira, da wasu hanyoyi na dabarbaru. Sun ce alqur'ani ana a daina cewa bai cika ba, alqur'ani a daina cewa an jirkita shi, amma sai suna bin wasu hanyoyi na dabaru wurin tabbatar da waɗannan aƙidu. Wa min akhbathi man salaka hadha at-tariq, daga cikin mafi munin waɗanda suka shiga wannan hanya, shaykhuhum al-Khu'i, shine malamin su Khu'i, marji'u shi'ati sabiqan fil Iraq, makoman 'yan shi'a a da can a ƙasar Iraq, wa ba'd al-aqtar al-ukhra, da kuma wasu yankuna na daban. Wa zalika fi tafsirihi al-bayan, yayi wannan magana ne a cikin tafsirin sa mai suna al-bayan. Fa huwa yuqarrir, Khu'i yana tabbatarwa da cewa annal mashhura baina ulama'i shi'a, lallai abu mafi shahara tsakanin malaman shi'a wa muhaqqiqihim, da masu haƙiƙance al'amura yadda suke, balil mutasalamu alaihi bainahum, kai abin da duk gaba ɗaya malaman shi'a suka tattaru a kansa. In ji wa yake wannan magana? Khu'i. Huwa alqawlu bi adami at-tahrif, ita ce magana akan cewa da rashin jirkita alqur'ani, ma'ana qur'ani ba a jirkita shi ba. Ya faɗi wannan magana a cikin albayan fi tafsir alqur'an, sahifa falle na 201, siyanatul qur'ani min at-tahrif, a cikin wani wuri da yayi bayani na kare alqur'ani daga canji, ra'ayul muslimina fi at-tahrif, ra'ayin musulmi a cikin sauyi. Yana ƙoƙarin ya tabbatar da cewa a'a, alqur'anin nan daidai yake, duk malaman shi'a sun tafi akan alqur'anin nan babu jirkitawa a cikinsa. Ba ya faɗi wannan magana ba? Ya ce ƙur'ani ya cika ko ba a jirkita shi ba? To at-ta'liq, ga rataya na akan wannan magana. Lakin al-khu'iyya nafsa, sai dai khu'i da kansa, yaqta'u bi sihhati jumlatin min riwayati at-tahrif, yana tafiya akan babu shakku cikin ingancin wasu hadisai da suka zo kuma suka ce alqur'anin bai cika ba. Ba ku fahimci wannan magana ba. Khu'i ya ce alƙur'anin nan abin da malaman shi'a suka tattaru a kai cewa alƙur'ani ya yi ne ya cika, sannan babu mai a cikinsa, babu jirkita, babu sauyi. To kuma sai aka samu akwai riwayoyi hadisai da suka zo suka ce ƙur'anin bai cika ba, sai kuma ya ce hadisan sun inganta, ya yarda da su. Me aka samu kenan nan? Kaman kai ne mutum ya aiko ka, kaji mutum yana ba da labari, sai yake cewa a lokacin wane an yi kaza, sai ka ce wa ya gaya maka? Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Sai ce da kai, a to ai wannan magana wurin babanka na ji. Na ce to ƙarya kake yi. Rigi rigi sai aka kama ka. Babanka ya ce kai wane ya ce mun ya ba da labari an ce daga wurina, amma ka ce ƙarya ne. Ka ce eh baba, ni ba kai na ce ma ƙarya ba, shi ya ba da labari amma shi ƙarya yake. To ai ni na faɗi magana, to shi dai ƙarya yake. To wa ka ƙaryata? Ana fahimta? To shi ne abin da ko iya yi. Ka ce duk malaman shi'a sun tattaru akan cewa eh alƙur'anin nan ya cika babu jirkitawa. To kusa kuma hadisan da suka zo suka ce alƙur'anin bai cika bai, ka ce eh hadisan sun inganta kuma ka yarda da su. To mu za mu yarda da imaninka? Magana ka za mu yarda da ita? Muna nan akan bakanmu na cewa kenan ka yarda da qur'ani ko bai yarda da shi ba. Kaga magana da muke akai kenan. Kuna fahimtar magana? Sai ma da ci gaba da cewa ga abin da kawai ke cewa, fa yaqulu, yana cewa Inna kasratar riwayat, lallai tarin riwayoyi, turisul qat, tana gadar da yanke shakku, bi suduri ba'dha, da fitowar wasunsu, anil ma'sumin alaihi salam. Lallai riwayoyin nan an samo su daga limamai, saboda an samu abin da yawa, sun yi yawa, sun yi yawa, to yawan su zai gadan mana da fidda tsammani da yanke shakku cewa lallai limamanmu sun faɗi wasu daga cikin waɗannan magana. Sai ci gaba da cewa wala aqalla min al-itminan bi dhalik, kai karanci dai karanci mu zo mu yarda da cewa eh, waɗannan riwayoyi sun tabbata daga limamai, saboda maganganun sun yawa. Wa fiha, kai daga cikin riwayoyin da suka zo suna magana akan alqur'ani bai cika ba, in ji wane ne ke wannan magana? Khuli ma ruwiya bi tariqin mu'tabar, akwai hadisan da aka rawaito su ta hanyoyi ababen lura. Ya yarda da hadisan kenan ko bai yarda da su ba? To menene fa'idan ka zo ka ce mana wai malaman shi'a sun tattaru akan cewa Qur'ani babu jirkitawa a cikin sa? To shi yasa nake da gaya maku, duk sanda zaka ji dan shi'a yayi ihu, ya tada jiyojin wuya, yayi kumfan baki, ya da kitebur, ya tada hantarsa ta kada, zuciyarsa ta buga, yana ƙoƙarin tabbatar da sun yarda da Qur'ani, bai yarda da Qur'ani ba. Saboda duk zaka ga tufka ne ake yi da warwara. Kuma babban dalili yadda zaka gane aqida ce a cikin shi'a, ai sau da yawa zaka ji wani mutum ya kwaso littattafai ya ce to gashi na zo da shi babu naskh, ai gashi an ce da haka surar take, ayar yanzu ga yadda ta koma. To kuma dalili ne akan kuma ba ku yarda da alqur'anin ba. A to in ba aqidar ka bace, menene na kawo wannan magana? Kuna fahimta? Kai ne mutum ne an zo ana magana aka ce da Allah wa na zo, kaga wanda ya shiga ɗakin ne ka ce wallahi ni ba na ɗauki wayar ba. To babu kira menene zai ci gawai? Ni tambayan ka na yi batun ɗaki, kai ya ka kawo magana waya? An fahimta? To a ƙarshe za mu dasa aya nan, za mu fahimci dai aƙidar abin da shi'a suka tafi a kansa shine ba su yarda da alƙur'ani ba. Kuma duk irin rantsuwan da ɗan shi'a zai maka, to ya tafi ne akan bai yarda da alƙur'ani ba. Mun fahimci wannan? Za mu dasa aya nan insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kaɗan daga cikin irin bayanan da muke yi, wato nan wani ɗalibi ne yake wa malaminsa sujjada daga cikin malaman shi'a. Wannan hoton daga Iran aka turo shi. Kuma sujjadan sai ka saka kuɗi, shine khums. Wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusa. Khumus ɗin nan da ake magana 1/5, to sai ka ajiye a nan, sannan sai ka wa malam sujjada. Da kuna kusa ne za ku gani, ga hoton shehi ne kowa ya gan shi, ga muridi nan shi yana ma malam sujjada, sannan kuma ga kuɗin nan an ajiye. Sai an ɗan danna shi sannan. An fahimta? To shi sa ba sharri ba ne muke yi wannan karatuttuka da muke, ba sharri ba ne, muna faɗin abubuwa ne yadda suke. Shi yasa muke addu'a, kuma alhamdulillah muna yi wa Allah godiya, wallahi da a wannan tana tasiri. Akwai wani bawan Allah yana da kuɗi cikin 'yan shi'a, ya shekara kusan 20 a cikin tafiyar nan ta shi'a, yana da kuɗi sosai a cikinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye shi ya bar shi'a, ya kuma ce mu taya shi da addu'a Allah ya bashi sabati. Yana da kuɗi, ya za su yi da shi? Babu yadda za su yi da shi. Dama waɗanda suke tallafa ma shine in kaɗan an baka jari kaɗan yi makyarkata sai a ƙwace a ce kawo. To shi yake taimakon tafiyan kuma ya fita, me za a yi da shi? To ire-iren suna da yawa. Sannan akwai wani bawan Allah da ya yi mani text daga Zaria. Mutanen Zaria suna mana addu'o'in alkhairi sosai. Ita ma tana auren wani ɗan shi'a shekara 20, sai ya bayyana mata ɗan shi'a ne. Yanzu suna nan suna kotu, ta ce ba ta yin auren, don haka ta aiko majalisin nan a sa ta Cikin addu'a Allah ya ba ta rinjaye, auren ya mutu. To ire-iren waɗannan suna nan da yawa, suna nan da yawa. A wani yanki da muka tafi karatu na baku labari, wani ɗan shi'a ya kwaso matansa da yaransa yana kuka, ya tafi ya samu shugaban izala na wannan yanki, ya ce malam ina son tabbatar maka da wani abu, sai ya fashe da kuka. Sai zai yi magana sai ya fashe da kuka. Me ya faru? Ce ga matata nan, ka tambaye ta, na taba ba da aranta in bacin ita taƙi, sakamakon ƙi da kai sai da na ba ta saki ɗaya. Shine i'aratul furuj, auren wato ma'ana aron mata da suke. Ni ina tare da wani mutum haka, duk da shi ba sunna ya dawo ba, ya yi shi a yana ban labari, ya koma cikin yan uwa yan tariqa, ya ce malam ba mutu'ad da ban yi ba, duk irin mutu'a da ka sani da irin mata nau'i nau'i malam na yi. Don haka an kana neman kafirci na farko ka samu shi'a, ya ce malam to kar ka nema wani kafirci kuma ban shi'a. Shi ma ya bar shi'a ya koma ɗariƙa. Na shi to ba laifi dai, ka tsaya nan, eh ka tsaya nan, za dai mu ta farauto ka kaɗan kaɗan nan ma Allah da sai mun jawo ka. To shi sa ba ƙage ba ne ake yi wa shi'a. Sannan akwai maulidi da suka yi a satin da ya wuce unguwan Ma'azu, cikin yan uwa nan wanda muke karatu da su yana bani labari, ina aminta da maganansa. Ya ce mun sun gayyato pastor, shi ya zo ya buɗe taron maulidin da addu'a. Irin wannan kuma da yawa ya faru da cross da menene zaka ta gani. To ba kage ba ne. Shi yasa muka ce yani ash-shi'a shaqiqat an yahudiyya kabinatun nasara, wato shi'a shaqiqiya ce ta Yahudawa, sannan kawa ce ga kiristoci. Duk wannan mun ganin sa a zahiri. In gwando sa wannan ya faru, sun aro piano a wani coci, sai aka ce to ai ahalin abun tunda ba wanda zai iya kada wannan piano sai arna, a baiwa arnan su kada musu piano din, sannan kuma su sai su yi rawa. Haka aka yi maulidin angon dosa. To shi sa muna fata Allah ya tsare mu shi'a, ya tsare zuriyar mu shi'a, ya tsare duk wasu ƴan uwa namu daga fadawa cikin shi'a. Za mu rasa aya nan insha Allah. A shura idan mun kammala akwai zama na Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.